Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji ga mu a wannan gari na 'Yan Gwarzo wanda ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Bichi Local Government. Cikin zarafin Ubangiji mun ci karo da wani dattijo wanda ya san jiya ya san yau, an ga jiya an ga yau, kuma an fafata a jiyan, kuma a yau ɗin ma ana kan fafatawar. Insha Allahu Rabbi za mu kawo muku shiri na musamman tare da shi kan tarihi da al'adu na baya da samuwar wannan gari da alaƙantuwarsa da mutanen birni ko mutanen wani gari ne suka samar da wannan gari da irin rayuwa da suka yi a wancan lokaci da yanzu wadda suke a yanzu insha Allahu Rabbi. Na ku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri. Ci gaba da kasancewa da mu a koda yaushe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Baba, barka da wannan lokacin.
Algata malam.
Baba, ya girma?
Allah shi ke da girma.
To Allah ya ƙara lafiya.
To amu amu.
Za mu so mu san sunanka tare da ɗan takaitaccen tarihin rayuwarka.
Ni sunana Umaru Muƙaddam Mai Fata 'Yan Gwarzo.
Na'am. Umaru Muƙaddam.
Eh, yawwa.
Mai Fata 'Yan Gwarzo.
Yawwa.
An haife ka a wannan gari?
Ƙwarai da gaske. Kakana ma a nan aka haife shi da ubana.
Wane mutum? Baba, ka samu kimanin shekara nawa a duniya?
Ni shekara ta 92.
Shekara 92.
Eh, yawwa.
Ka ga baba, ka kusan cin ƙarni kenan.
Da?
Ka kusa cinye ƙarni kenan baba.
Eh to. Ga mu dai muna hangen gaba.
Gaskiya ne wannan. Ko da baba na ga alama da ƙwarinka.
Eh, ai akwai dalili.
Na.
Shi Ubangiji mahalicci yana halittar bayi, kowa da irin halittar da Allah ya mashi.
Na. Gaskiya ne wannan.
Sai ya kasance wani yaro ne ƙarami, sai ka ga akasalin jikinsa duk ya ruɗe, ya tsufa.
Na.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Wani kuma sai ka same shi ya samu shekaru mayawanta, amma da ji, da magana, da takawa, da abubuwan da zai yi, sai ka ji kaman Allah bai ɗora masa shekaru mayawanta ba.
Na. Da gani. Na. Gaskiya ne wannan baba. Baba, a cikin sunanka na ji kalmar mai fata ta fito.
Yawwa.
Hakan yana nufin ka yi sana'a fata kenan ko ka yi sana'ar jima?
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Na yi sana'ar fata. Amma kafin in fara sana'ar fata,
Na.
makaranta Hagagawa na yi.
To.
Bichi.
Na.
Alhaji Usman IC shi ne ɗaukan makaranta a wannan lokaci.
In na fahimta.
Yawwa.
Shekara 90 Ko shekara 80 da ɗoriya baya.
Da biyu. Yawwa.
Bichi ta samu makaranta.
Ƙwarai. Ƙwarai. Ƙwarai.
To, baba, a wancan lokaci, mafi yawan iyaye na wannan zamani a inda muke ji a tarihi suna yaƙi da aƙidar Bature ko fasaha ta Bature ta batun makarantar boko.
Yawwa, a wannan lokaci, sanda muka shiga makaranta, ba kowanne ɗa ake ɗauka a sa shi a makaranta ba. Na farko dai, ɗan da ya fito ta hanyar fada, ana sa shi ya yi makaranta. Ɗan da ya taso fannin ɓangaren kamar ɗan kasuwanci,
Na.
mahaifi yana sa ɗansa ya yi makaranta. Ko ba gaskiya ba?
Na.
Bayan wannan, idan ci gaba mutum yake nema, kamar misali, mutum ba shi da uwa, ba shi da uba, ba shi da maga'isa, in ya san ciwon kansa, yana da damar da zai je ya ce a rubuta shi makaranta.
Kuma za a ɗauke shi?
Ƙwarai da gaske.
To ba a buƙatar sai an kawo ka daga gidanku irin yadda ake a yanzu?
A'a, ai da can ainihi ɗan makarantar gudu ake yi. Ko ba gaskiya ba? Gudu ake yi. Kamar nan garin, waɗanda suka yi makaranta, Alhaji Kabiru 'Yan Gwarzo.
Na.
Yawwa. Daga shi sai ni, mu muka fara in so na ɗan yi mistake. Akwai Malam Hassan 'Yan Gwarzo.
Malam Hassan 'Yan Gwarzo.
Yawwa. Ya yi makaranta.
Na. Na.
Ai tsallake.
Malam Hassan 'Yan Gwarzo.
Eh, Malam Hassan 'Yan Gwarzo.
Na.
Ya yi makaranta.
Ku uku kenan.
Yawwa.
Na.
A waɗanda muka daɗe muna da bokon aka ba.
Tun a wancan zamani.
Tun a wannan lokaci.
Baba, a wace shekara ka shiga makaranta?
Ni a shekarar da na shiga makaranta a cikin 58.
Na. 1958.
Eh.
1958.
Eh, yawwa.
Ita ka shiga makaranta.
Yawwa.
Baban gana ke da kusan shekara 60 ko da ɗoriya ko 60 babu kaɗan.
Yawwa. Yawwa.
60 har da shida.
Yawwa.
Wai yake ga mai ƙare ka.
Yawwa.
A wancan lokaci baba, ba yawan abin hawa ko na mota ko makamancin wannan. Kuma na ga akwai tazara tsakanin Bichi da wannan gari naku. Ya kuke tafiya wannan makaranta?
A ƙasa muke tafiya in mun tashi weekend, saboda a lokacin makaranta
Na'am.
ranar da ba a karatu ranar Lahadi.
Weekend kenan. Na'am.
Amma za mu yi makaranta ranar Juma'a, za mu tafi ƙauyukanmu, mu je mu yi wanki, mu dawo ran Asabas.
Na'am.
Ran Lahadi za mu zo makaranta a assembly. Ko ba gaskiya?
A assembly ranar Lahadi.
Eh, ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
To saboda haka tun a wannan lokaci makaranta tana da fahimtar waɗansu abubuwa.
Eh.
Abubuwan da makaranta take fahimta. Na farko, ana samun mutum wanda managarci ne.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba?
Mm.
Tun kana yaronka in Allah ya maka fasaha, za ka ga an ɗauki wani nauyi, kai ma ka ɗauke shi nauyi kaman baka isa ka kai wannan lokaci ba. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Tunda a wannan lokaci, lokacin da shi na shiga makaranta, tun ina ɗan aji 3 malamai suke bani tsaron aji.
An fahimci kana da jarumta da mai da hankali da zaka iya.
To kuma fa. To kuma fa.
Na'am.
Akwai Malam Tijjani Kumbotso, akwai Isu Maitama, akwai Malam Dawakin Tofa.
Na'am.
Waɗannan sun koyar da mu. Malam Shehu. Sunan bayi da daɗi, Joka ake ce masa.
Joka.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Malam Usman Joka ya koyar da mu ƙwarai da gaske.
Na'am. Gaskiya ne.
Akwai Abdulkadir Kalo nan wajen unguwar alƙali.
Na'am.
A nan gidansu yake. To saboda haka a nan Allah in ya so da mutum ya ji daɗi a duniya sai ya ji daɗi, in Allah ya so shi ya ji daɗi a lahira sai ya ji daɗi. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Himma ba ta taɓa kau da ƙaddara ba.
Gaskiya ne
Duk inda himma za ta tare da ƙaddara take tafiya.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Domin a lokacin da na shiga makaranta, ajinmu A da B ne.
Da.
Da A da B ne. Mu 90 ne.
Na'am.
Ko ba gaskiya ba? Amma a daidai da yanzu sauran mu da muke da rai, ina tabbatar maka da cewar da kyar za mu wuce mu 25.
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Waɗanda Allah ya ba ku tsawon rayuwa ku kawo yanzu.
Ƙwarai ƙwarai. A nan cikin Bichi ƙwarai.
Na'am.
Kaga akwai Sani Ɗanjuma. Ko ba gaskiya ba?
Sani Ɗanjuma.
Sani Ɗanjuma.
Na'am.
Ka ji ko?
Na'am.
Akwai Salmanu Yakubu.
Salmanu Yakubu.
Yawwa. Akwai Umar Direba.
Na'am. To kuna da wata ƙungiya ne da kuka ci gaba da zumunci bayan an gama makaranta da har kuka kawo yanzu kuna da mu'amala?
Zamantakewa ce ta zaman aji da muka zauna zaman arziki da kowane mutum.
Na'am.
Gaba ɗayanmu waɗanda da nake lissafa maka nan, lalle azim mun yi zaman mutunci tare da mu da su. Kuma sannan malami yana da daraja a wurin almajiri.
Ɗalibansa.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Malami yana da daraja a wurin iyayen yaro.
Ba irin yanzu ba.
A'a, a'a, ba irin yanzu ba.
Baba, bayan an gama makaranta, ka dawo gida, sai ina ka dosa?
Na'am. Da na dawo daga makaranta, ka ji ko? Sai ikon Allah ya sanya na kama sana'ar fata wacce ubana yake yi.
Jima kenan.
A'a, no, ba jima ba. Ka saya, in ka tara ka tafi da ita Kano ka je ka saida.
Ka siya.
Da busassa muke yi, sai mun shanya ta ta bushe. Za mu ɗauka mu je a ɗauna, a ɗora ta akan sikeli a auna, a biya mu kuɗin mu. Ko ba gaskiya ba? Da wannan ta yi nisa sai aka buɗe UPE.
UBE.
UPE.
Eh.
Ka ji ko? Sai Alhaji Kabiru ɗin nan sai ya mun shugabancin da na zaman Kabo.
Kabo.
Eh, na ƙwarai da gaske.
Aikin gwamnati, kayi aikin gwamnati kenan.
Koyarwa na yi a Kabo.
Na'am. Kuma da wancan kwali naka dan firamare.
Eh, ƙwarai. Shikenan da sai akwai wani mutumi ana ce masa shi Malam Yakubu.
Je saboda Allah ne. Abin da zan ce Allah saka masa da alheri. Abin da ya mun. Ina koyarwa ana bani kuɗi, amma ko da wane lokaci Malam Yakubu, abincin duk da nake so daga gidansa za a kawo mun. Sai ya ce ka ga ga shagona nan, ka komo nan, cike yake da kaya. Ya zama na zama kamar haifaffen cikin garin Kabo ne. Mutanen Kabo tari da daddare sai mu zo mu zauna da su mu kai ƙarfe 1 muna fira da su.
Ka zama ɗan gida.
Ƙwarai da gaske. Abin da zai taso shi Malam Yakubu ɗin nan, idan Allah ya sa na samu kuɗin albashi, in na ɗauki daidai da ₦5 na ba 'yarsa ana ce mata Indo, ba za ta ansa ba, zai ba ta ba, zai bari ta ansa ba. Wani na yi mutuncin yarinya ce ta kashe, amma ba zai bari ta ansa ba. Haka kuma in zan taho gida, wallahi da daddare zai ɗebi kwalayen omo da mai kayan alatu na jin daɗi na kayan tireda da muke sayarwa ya ɗaure a keke nake zuwa Kano.
A keke?
Wallahi.
Tun daga Ingwarzo?
Wallahi. In na tafi, amma zan samu kaman kwana 7 ko kwana 6, a na bakwai in dawo. In na zo dai kwana ɗaya, kwana ɗaya tak zan yi sai in hau keke in sake komawa.
Kwana 7 kana tuƙin keke?
Yau. A'a, ai a keke dai a da.
Na'am.
A gaskiya fi sabilillahi, kafin ka samu mutumin da ya fi ni hawan keke da wuya. Gaskiya saboda Allah. To sai na ga wannan alheri da wannan mutumin yake mun ya yawaitu. Ina gudun kar in cinye rabona a duniya. Ko ba gaskiya ba?
A'a.
Sai nemi transfer.
Da kanka ka nemi transfer?
I wallahi. Da ni nemi transfer sai aka kawo ni, sai aka yi mun, sai aka kai ni wata makaranta na ƙasar Ɗan Zabuwa, Gagen Gari. Na zauna a Gagen Gari. Nan ma na kama mutanen garin da mutanen garin da suka kama ni cikin mutunci. Ranar da na fara zuwa Zagen Gari, sai Allah ya saukar da wani abu.
Na'am.
Bayan mun tashi daga makaranta, na taho gida sai wuta ta ƙona makarantar.
Subhanallah.
To, aka yi bincike, aka yi bincike. Ba a bayyana da komai ba dai, aka tafi a haka.
Ba a gano me ya haifar da kama wuta ba.
Eh, a'a, da laifi, akwai hujja.
To.
Ga mutanen garin ne aka ɗauke, aka ƙi ɗaukan mutum ɗaya wanda zai gadin makarantai. Sai aka ɗauko mutumin da ba ɗan garin ba.
Aka ba shi gadin makaranta.
Yawwa, ba ma dakacinsu ɗaya ba, aka ba shi gadin makarantar.
Na'am.
Kaga in an bincika, za a iya samun mutanen garin nan baƙin cikin haka ne. Ran da muka je
makaranta wuta, tun dama ba yadda suke da ita 100% ba.
Ka gani? Sai ikon Allah ya hukunto. Sai na ga da haka duniya ba za ta san ni ba, zan san duniya ba ni ɗin nan, sai na janye jikina daga makaranta, sai na zo kama sana'ar fata.
Ka daina zuwa makaranta?
Eh, sai na kama sana'ar fata.
To aikin baba ka haƙura da albashi?
Albashi a wannan lokaci abin da ake bamu wata guda naira 60 ne.
Naira 60.
Wallahi naira 60 ne. In shekara ta yi an kamar Kirsimeti da ake yi, in mun koma daga hutu, ran 25 ga wata dai ake rufe makaranta.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Idan muka tashi muka koma, shi ne za a yi mana ƙari, sai a ba mu murtala 3 da naira 2, an mana ƙari site
62.
Ta ƙara mana murtala 2.
Ka haƙura da aikin gwamnati?
Da na haƙura da aikin Yawwa, sai na zo na kama sana'ar fata.
Ka dawo sana'ar fata.
Ko ba gaskiya ba?
Na'am.
Sana'ar fata lalle kam na yi ta. Ko a yanzu kuma abin da ya hana ni yin ta, saboda ina da iyali da yawa.
Na'am.
Saboda in abu ya fi ƙarfinka ka haƙura.
Iyali sun taso sun ɗauke duk wani nauyi.
Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Don haka sai ka koma gefe ka huta.
Yawwa.
Ka ci gaba da shan mangwaronka kana zama gindin bishiya kana huta.
Yawwa. Mu yi ta taɓargazar mu mutanen ƙauye.
Ba wani taɓargaza.
Ai, taɓargaza mana. Me taɓargaza? Mutum ya faɗi fin son ransa.
Eh.
Ba zai gudani kada wani ya ji bai ji kunya ba. Kaga, Ka gani?
An yi taɓargaza. Gaskiya ne. Baba, al'ada ta zaman gari Kabo wannan kusan.
San zai zama na cewa duk wanda ya shekara da shekaru irin wannan yana da tarihi na kafuwar gari da ya gari ya samu.
Yawa.
Kuna da tarihin ya garin nan naku ya samu?
Ƙwarai.
Me tarihin samu wannan gari naku?
Farkon farin fara wannan gari gida huɗu shi ne haifi.
Na. Na.